A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya a gwabzawa da ake yi tsakanin wannan ƙasa, wata ƙasa da take ganin ita ce babbar yaya a duniya gaba ɗaya, da kuma dakarun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka abin da yake faruwa, jama'a, a yau ɗin nan da muke ciki, yau ranar Alhamis, dakarun Iran sun kai zazzafan hari zuwa sansanin dakarun ƙasar da take kiran cewa ita ce babbar yaya a ƙasar Jordan. Sansanin dakarunta na ƙasar Jordan, Iran ta ƙara kai zazzafan hari inda ta sheƙe sojojin wannan ƙasa babbar yaya da dama. A yau ɗin nan da muke ciki ɗin nan, abin da yake faruwa a kenan, sojojin babbar yaya, sojojin ƙasar da take babbar yaya a duniya sun sheƙe lahira da yawa sakamakon gagarumin farmakin da dakarun Iran suka kai. Wanda bayan waɗannan sojoji da aka sheƙe na wannan ƙasa ta babbar yaya a sansaninsu na wannan Jordan ɗin, sannan ita ƙasar Iran ɗin ta ƙara yin nasarar lalata wasu manya-manyan jiragen yaƙi na wannan babbar ƙasa. Jiragen yaƙin nan da Iran ta lalata suna na gaba-gaba a manya-manyan jiragen da wannan babbar yayan take ji da su na yaƙi, saboda jirage ne masu matuƙar tsada wanda idan ka ɗauke wannan jirgin na Bunker Buster wanda yake ratsa, wanda take da shi, wanda yake suke turo shi yake ratsa cikin ƙasa ya je ya ɓarna. To kusan a yacce a kira maganar da ake yi, analysis da ake yi, ba jirgin da ya kai kuma wa'annan jiragen daraja. To Iran ta yi nasarar lalata wa'annan jiragen. Sannan baya ga haka akwai wasu ƙarin jirage na A35, A15, wasu jiragen yaƙi ne da ita wannan ƙasar babbar yaya ta ƙara su turo da su wannan sansanin sojin ta da ke Jordan. Yanzu haka Iran ta ƙara kai wa'annan jiragen yaƙin farmaki, ta raga-raga da su, ta baje su, sakamakon report ɗin da ta samu, binciken intelligence report ɗin da ta samu ta ƙarƙashin ƙasa na cewa an ƙara kawo wa'annan jiragen yaƙin nan sansanin sojinsu da yake ƙasar Jordan. An kawo su ne ba don komai ba, don a shirya su a farmaki wannan ƙasa. To shi yasa wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ba ta yi wata wata ba, ta yi gaggawa zuwa ta ragargaje su, ta lalata su gaba ɗaya. Halin da ake ciki yanzu a yau, kada dan ba ku manta ba, a jiya fa Jamhuriyar Musulunci ta kai hari, ta yi fata-fata da wajen nan, ta kai hari nan wannan sansani, ta yi ragargaza, sai dai ragargazar da ta yi a wannan sansanin bai kai na yau ba, na yau ya fi na jiya. A yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Baya ga haka, yanzu haka kuma wani labari da muke samu, still sojojin ƙasar mamaya a yanzu haka, sojojin ƙasar mamaya sun kashe su biyu, sun kashe kansu, sun kashe kansu, ɗaya namiji, ɗaya mace. Shi namijin ya kashe kansa ne a ainihin cikin tsakiyar ƙasar mamaya, sannan ɗayar ita kuma ta kashe kansa ta ne a bakin bodar ƙasar da ƙasar Egypt. A nan ta kashe kansa, ta kashe kanta. Ana a binciken da suka yi na dalilin da ya sa suka kashe kansu, an ce sun kamu da ciwon hauka, kuma ciwon haukan da suka kamu da shi ba komai ba ne ba damuwa, damuwa da yake a zuciyarsu na abubuwan da yake faruwa. To ba dole damuwa ya sa su kashe kansu ba? Ko alhakin mutanen nan na Gaza da suke kashewa ai ya isa su Allah ya jarrabe su da irin wannan, kuma Allah ya da Allah zai ci gaba da jarrabarsa da haka. Su kashe ƙananan yara, mata, ƙananan yara, su kama su kashe kisan gilla, su sheƙe su, su yi musu abin da suka ga dama. Ba dole Allah ya dinga jarabtar su ba? Wannan ba shine na farko ba. Dakarun wannan ƙasashen mamayen sun sha shiga irin wannan hali, suna kashe kansu, suna sheƙe kansu da kansu.
Yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kuma za mu haɗa ku da shehin malamin addinin Musulunci, inda zai mayar da raddi zuwa ga Asadus Sunna akan maganar da Asadus Sunna ya ƙara fitowa ya yi akan ƙasar Iran, inda Asadus Sunna ya nuna cewa Iran suna nema su yaudari mutane da cewa su ne jagororin addinin Musulunci, su suke yin jihadi na addinin Musulunci. A yanzu haka halin da ake ciki, ya wannan gumurzun da aka dawo, abin da Iran take, Iran da manufa take yi, tana nema ta ɗauke hankalin mutane, dukkanin al'umma musulmi su dawo ƙarƙashinta da sauransu, saboda ita tana ganin, tana ikirarin ma cewa ita ce super power ta Musulunci gaba ɗaya da sauransu. Insha Allahu za a ji wannan daga bakin shehin malami Malam Musa Gashuwa.
'Yan Shi'a suna amfani da siyasar duniya a yanzu. Da wannan siyasar ta duniya suke so duk wanda ba ɗan Shi'a ba su mayar da shi ya zama ɗan Shi'a, wajen ƙoƙarin gamsar da duniya cewa babu wata ƙasa jaruma yanzu a doron ƙasa da take iya tunkarar Yahudawa sai su. Wanda ne kuma ukarriru takraran wa miraran cewa منذ بدأ التشيع, tun san da Shi'anci ya fara, Shi'a bata taɓa taimaka ma addini ba, kuma har duniya ta tashi ba za ta taimaka ma addini ba. Jiya na ba da misalin wani Kirista, kuma zan sake dawo da muryar a yanzu wajen cewa duk wanda kaga ba musulmi ba ya zagi addinin Musulunci, to asali ɗan Shi'a ke buɗe.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jinƙai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunna a inda yake maganganu wanda suke babu gaskiya a ciki, maganganun ƙage da kuma maganganu na sharri akan abin da ya shafi al'ummar Shi'a, wanda yake a mizani na adalci dole dukkan wanda za ka yi magana da shi, ko ba masharafin ku ɗaya ba ne, ka yi masa adalci. Ba za ta taɓa yiwuwa ba don mutum ba ƙungiyar ka yake ba, kai tsaye ka dinga ɗauko ƙarerayi na banza da wofi marasa tushe balantana asali ka ce za ka jingina ma al'umma. Domin inna Allaha ya amuru bil adl wal ihsan, Allah yana umarni ne da adalci da kuma kyautatawa. Wannan adalcin, kowaye za ka yi magana da shi ka yi mishi adalci, matuƙar yana da gaskiya ka ba shi gaskiya, matuƙar kuma abubuwansa ba gaskiya ba ne ka faɗi abin da a gaskiya. Amma ka zo ka ɗauko Iran kana magana da ita, kana magana wai a siyasar duniya, ka ci fa. To yanzu a cikin zantuttukan ka wanda ka yi ƙarya ne, Iran ɗin yanzu a ƙasashe na duniya wanda an musulmai, ka nuna mana wace ƙasa ce wadda ta kai Iran ƙarfi, wacce ce ita, wacce ce a zahiri muke ganin ayyukanta suna daidai da Alƙur'ani irin Iran ɗin? Za ka zo ka dinga kawo mutane shubha banza da wofi, sai ku je ku tsotso guba ta shirman banza da wofi wajen Larabawa, ku zo kuna rawwaja su a cikin mutane. Wannan magana ce ta rashin hikima. Baya duk ka irin wannan maganganun banza da wofi, kuma ka zo maganganun sun bayyana duka ƙarya ne, ka ji kunya, kuma yanzu ka so ko wasu maganganun banza da wofi da a ce wai Iran ta fi kowa ƙarfi. To ƙarya ne, in ba ta yi kowa ƙarfi ba, ka nuna mana wacce ƙasa ce ta musulmi wadda ta fi Iran ɗin ƙarfi, wacce ƙasa ce? Haba malam, wai za ka kamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Duk sa'idin da za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku dinga yi da adalci ba da son rai ba. Kawai don kana gaba da al'umma sai ka ƙi musu adalci. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa kenan. Allah ne fa yake ce mana kada gabarka Ko gabarku da mutane ya sanya wannan gabar ku ƙi musu adalci. Allah ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi ne mafi kusa ga jin tsoron Allah. Duk mutumin da kaga baya adalci a rayuwarsa, wallahi ba mai tsoron Allah ba ne. Wannan hakan nan kuke zuwa kuna ba da rubabbun fatawoyi, ta shi yasa kun ka rikita Najeriya, kuka rikita al'ummar Arewa. Wallahi sharrin maluman nan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata al'ummar na arewacin Najeriya. Wallahi ba don an same ku masharranta ba, da wallahi al'ummar mu ba ta lalace ba. Ya kuke irin wannan abu wanda yake mara amfani ne? Ya kuke irin wannan abu wanda yake baya da alkhairi? Ku zo kuna ƙarairayi na banza na wofi. Iran ba musulmi ba ne, kai kaɗai ne musulmi, kai kaɗai ka fi kowa sanin musulunci. Ƙur'anin ka daban ne da na wasu, Ƙur'anin ka daban ne da nasu, manzon ka daban ne da nasu. Kai kullum ku sai ku ɗauka idan ba ku ba shi kenan babu wani musulmi a doron ƙasa. Sai abin da kai yarda da shi da wani zai yarda sannan ya zama musulmi. Tun daga ƙasa kuke barin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku imani shi ba zai cika ba har sai ya so ma kanshi abin da yake so ma ɗan uwan shi. Shi yanzu wannan da kuke ganin shi, wai shi a wajen shi shi a ba musulmi ba, shi a fahimtarsa ya riga ya hidda su cikin musulunci. Ka san shi wutar tashi ce, aljannar tashi ce, Qur'anin nashi ne, addinin nashi ne, duniyar tashi ce, lahirar tashi. To in naka ne kar ka sa su, in ke ake yi ma addini kar ka karɓa. Wallahi tallahi abin da kake yi na addini ba ka da tabbas a kan shi. Wataƙil wahalar banza kake yi, Allah bai karɓa addinin ka ba wallahi. Na san Allah ya karɓa. Kawai malam ka je kawai kai aikin ka kawai, kullum ya amalu ala shakilati. Kowa je ya aiki kawai akan gaɓoɓin shi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shi ya san wanda ya bata akan hanyar ka, shi ya san shiryayye. Amma ba ka kullum wa'azinku ku dinga cewa da ainihi a ɗan ɗariƙu, ɗan bid'a, wanda ɗan bindiga a gari. Ba ku da aiki sai wannan maganganu na ta'addanci, na rashin hankali, na rashin ilimi. Ku zo kuna rangwata su, hatta mata duk rauninsu da raunin hankalinsu, wannan maganar sai da ta shiga cikin ƙwaƙwalwarsu. Tunani na jahilci wanda babu ilimi, babu ayar da za a ƙara nata da zauna akan irin wannan tunanin. Wata falsafa ce wadda za a ɗauko wadda ta yi hannun riga da addini, wasu a ce cikin al'ummar musulmi za a rawaja ta. Shi yasa Najeriya nan, arewacin Najeriya, wallahi sai wanda Allah ya yi. In ka je Nijar, suna nan ɗan ɗariƙar su daban, ɗan izalar su daban, ɗan shi'a daban, ɗan kaza daban, kowa da ɗaya na addini shi, babu wanda ya gaba da kowa. In ka je haka, in ka je Ghana haka, in ka je Chad, in ka je Cameroon, in ka je ko'ina, ba ka sanin fitina addini sai da ka faɗo Najeriya. Nan ne za ka gane fitinannin nan ga su nan sun hana al'ummar musulmi su zauna lafiya. Wallahi kun cuci addinin musulunci, kun hana al'umma su gane addini. Kullum sai zage-zage, sai kafirce-kafirce, sai ɗan bid'a, ɗan bid'a, ba ku da aiki. Gashi wallahi addini ku wallahi ba ya da kyau, ba ku da tabbaci akan shi wallahi. Duk mutumin da yake ɓata addinin wani, in ka bibiya wallahi addinin shi ma bai da wani kyau. Ku zo kuna zagin mutane, kuna zagin al'umma, alhali ba ku da tabbacin abin da kuke yi. Ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, dan addinin ba naka ba ne. Kada kowa je yayi abin da ya gane. Baka isa ka canza mutum akala ba, ka ce dole sai mutum yayi abin da kai ka fahimta. Dan ba kai ka karantar da mutane ba, ba gunka aka yi karatu, kai ba kowa ba ne. Da kai da banza wasu ɗaya ubansu ɗaya. Amma kullum sai ku zo ku ta kawo ma mutane kowane ɗan iska Ya je shaguban shi, sai zai ce ya je dinga rawaita mutane shirman banza da. Saboda haka wannan ba daidai ba. Yanzu ɗan shi'ar da kake zagi kin sa addini kai, na rantse billahi lazi akwai ɗan shi'o'in da idan za a kasa ilimin su kashi 100, wallahi ko kashi 1 ban kai ba. Wallahi nake gaya ba za a rasa ɗan shi'o'i ba ga sunan burjit, wanda in za a kasa ilimin wani 100, na rantse da Allah ko kashi 1 baka ɗauka ba. Amma kullum ba ku da aiki, ku sai ku tara jahilai, ku zo ku yi ta shirme, ku zo ku yi ta maganganu na jahilci, maganganu na hauka, wai ku ɗauka shi ne ilimi. Yanzu wannan maganganun da kake a Iran su ne maganganu na ilimi? Ba ku san siyasar duniya ba. Ku bari, akwai 'yan jaridu ga sunan yara matasa wanda suke maganganu akan a Gabas ta Tsakiya da sauransu, wanda suka san abin da yake tafiya. Amma ku ba abin da kuka sani. Ko wani kitahu ne sai ya je ya ɗan karatun shi can, sai ya zo ya ce akan abin da ya shafi siyasar duniya sai ya magana. Ka je in can ka can kana ganin kamar ka san wani abu, nan baka san komi ba. Ka bari wa'anda sun ka sani su zo su ba da labari a kai. Sai ku ce wai ku komi ku za ku zo ku ba mutane labari, ku zo ku ce ma mutane ƙarerayi, hatta ƙananan 'yan jaridu su yi ta ganin ƙarancin. Wallahi sun matalla haka wannan abu yake tafiya. Saboda haka in za ku gyara, ku gyara. Addini na Allah ne, ba na wani ba ne. Saboda haka baka da damar ka ce addini ku ba daidai suke yi ba. Ba ka isa ba wallahi. Kai ba ka isa ka ɓata musu addini ba. Yadda kake ganin kana addini na haka suke yi. In ka ce nasu ba na ƙwarai ba ne, su ma za su ce naka ba na ƙwarai ba ne. Bai ka kaka ne. Saboda haka in za ka gyara mana, ka gyara harkar ka kawai, ka gyara izalancin ka kawai. Wannan shine magana. Abin da a daidai, abin da muka faɗa, Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Sala.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan yanzu haka bayan wannan raddi na Malam Musa Gashuwa da aka gani ya mayarwa da Asadus Sunnah akan kyama da ƙiyayyar da yake ci gaba da nura wa ƙasar Iran duk da halin ta tsinci kanta a ciki. Shi Asadus Sunnah yana ganin cewa duk wannan abin, duk da a baya kamar yacce Malam Musa Gashuwa ya faɗa, duk da a baya a maganganun da ya faɗa ya ce babu ta yacce za a yi, ƙarya ne, babu yacce za a yi wannan ƙasa ta Iran da ita da babbar yaya da kuma ƙasar mamaya su ce za su yi faɗa a junansu, duk bakinsu ɗaya. Kuma Allah ya zo ya nuna ishara, ya nuna masa ishara, gashi ana suna yaƙi gadan-gadan a junansu. Amma shi Asadus Sunnah duk da wannan bai wannan bai ta nuna masa ishara ba, ya ƙara fito da wa'annan maganganu. Wannan ƙiyayya da me ta kama? To Allah ya kyauta. Halin da ake ciki kenan jama'a. Me ra'ayinku akan wannan hare-haren da ita Iran ta kai kan sansanin dakarun ƙasar da take kirarin cewa ita ce babbar yaya? Wannan abu da ya faru, yaya kuke gani? Iran ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba? Me ra'ayinku? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.